الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yau muna ranar Talata wacce take 14 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, daidai da 3 ga watan 3 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin karatunmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من شيء فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Alhamdulillah. To, bayan mun yi karatu jiya, ƙarshen karatunmu a cikin dirasat as-sabiqa namu koko a darsu sabiq, Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalin al'umman manzon Allah, musamman sahabbai a wancan lokaci, da cewa suna tsammanin kawai za a je a buɗe aljanna ne su shige, bayan alhalin misalan waɗanda suka gabace su sun zo musu. Masadhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Sun ji labarin wanda suka gabace su an girgiza su, sun samu cututtuka da tsanance-tsanance iri-iri. Allah ya ce sai Allah subhanahu wata'ala an kai matakin da ana neman ɗauke shi, da manzan da masu imani tare da shi za su riƙa cewa yaushe ne taimakon Allah zai zo? Allah ya ce yana kusa. Wanda ƙarƙashin wannan manzo Allah sallama ya faɗa a hadisi lokacin da sahabban manzo Allah suka kawo ƙara, kai addu'a Allah ya kawo sauƙi, ana cikin tsanani. Manzo Allah ya ce waɗanda suka gabace ku sun kasance ana zuwa a gina rami a saka mutum cikin wannan ramin, sannan sai a zo a da zarto a sa zartan nan a tsakiyar kanshi, a ce sai ya rabu da Allah ya bar addininsa. Ba zai bar addininsa ba. A gyagira, a gyagira, sai an raba shi biyu, wannan ɓarayin ya faɗi nan, wannan ɓarayin ya faɗi nan, amma wannan ukubar ba ta sa ya bar addininsa ba. Haka halin da wanda suka gabace ku ya kasance. Annabi ya ce ku kwanta, ku kwantar da hankalinku, wannan lamarin na wannan addinin zai je duk inda ba ku tsammani, har sai matafiyi ya tashi tun daga garin Makka sai ya tafi har Sana'a ta ƙasar Yaman, baya jin tsoron komai sai dai jin tsoron kura kata kai hari ga dabbobinsa. Saboda haka kwantar da hankalinku, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wannan bai sa sun rabu da addininsu ba, ku ba a hankali. Manzo Allah ya musu albishir da cewa nan gaba al'amarin zai wuce haka. To yau kuma Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana irin tambayar da sahabban manzon Allah suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da infaki, ciyarwa. Ka san Allah yana son ciyarwa, yana son a ɗauki abu a ba wani, a faranta ma bayan shi. Allah yana son wannan. Da ka karanto Fatiha in Qur'ani za ka karanta, da ka shiga Suratul Baqara ba za ka yi nisa ba za ka ji Allah yana cewa ko allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sai ka ji ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun.
To magana infaki cike take da Alƙur'ani ta ko'ina. To sahabban manzon Allah sun ji ana ta magana infaki, a ciyar, a ciyar. To sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayar da ke cikin wannan aya. Allah subhanahu wataala ce: yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah subhanahu wataala ce: yas'alunaka, ya Rasulullahi, suna maka tambaya, sahabbanka suna tambayar ka. Me suke tambayar ka? Ma za yunfiqun, wai menene za su ciyar, kuma gawa za su ciyar da shi? Me za su ciyar, kuma in sun tashi wa za su ba? Allah subhanahu wataala ce ka ba su ansa, ka ce kul, ka ce musu, ma anfaqtum min khairin, abinda za ku ciyar na alkhairi dan neman yardar Allah, Allah ya ce ku ciyar, to ku ciyar da shi lil walidaini, ga iyayenku wanda suke iyayenku uwa da uba, ku ciyar da su, ku juyar da wannan ciyarwa zuwa gare su. Falil walidaini wal aqrabin, da kuma makusantanku, ƴan uwanku, mazumuntanku, danginku, ga sunan, ku ciyar da su. Wal yatama, marayu suna nan, su ma ku ciyar da su, musamman yadda ake azumin nan yanzu, marayu na nan, wani in ba tallafa mai aka yi ba sai ya rasa yadda zai yi. Allah ya ce ku ciyar da marayu. Wal yatama wal masakin, ku ciyar da masakin, su ne miskinai, mabukata, kuta yomin, wanda ba su da yanda za su yi, ba su da abin da za su ci, sai sun yi buga-buga suke ci. Ku juyar da cewa ku zuwa gare su. Wabn sabil, da ɗan tafarki, matafi wanda yake kan hanya, guzurin shi ya ƙare, ku ciyar da shi. Waɗannan su ne waɗanda za ku ciyar. Malamai suka ce wannan aya tana magana, in ji wasu malaman tafsiri suka ce tana magana ne akan zakka, kan maganar zakka take, amma daga baya an cire alwalidain, iyaye uwa da uba, ba za a ba su zakka ba, tana magana kansu ne. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ita dai wannan ayar an shafe ta ne da ayar zakka, da ayar zakka ta zo sai zama an shafe ta. Wasu malamai kuma suka ce, wanda shine abin da tunda akwai ayar zakkar daban, wasu malamai suka ce wannan aya tana nan, babu wani shafe ta da aka yi, tana magana ne akan ciyarwa ta alkhairi, ba maganar zakka ba, ciyarwa ta alkhairi, kamar dai ayar da Allah yake cewa wa ati zal qurba haqqahu ko wal miskina wa ibn sabil dalika khairun dinna, ka ba mazumuntanka, ka ba su haƙƙin su, da miskinai da dan tafarki. Wani gurin ma Allah subhanahu wataala ya lissafo ko waɗanda zaka ba su haƙƙin kyautatawa: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana ko wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili ko wasailina wa firqa, ba shi ba, wa dhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Duka Allah ya ce a ba su kyautatawa. To dai da yawa malamai suka ce tana magana ne akan ciyarwa ta alkhairi tsakaninka da 'yan uwanka. Mutum yana da dukiya, bayan ya yi zakka da sauransu, to kuma wannan ba maganar zakka ba ce, maganar alkhairi ne, infaki da Allah yake cewa ku ciyar. Ita zakka ka in ba ta ma ai ba musulunci, imani bai haɗu ba. To wannan bayan kayi zakka, wannan ciyarwa irin wanda Allah yake cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. To irin wannan ciyarwai ta alkhairi, in kun tashi za ku ciyar, to ku juyar da ciyarwai lil walidaini, ga iyayenku. Saboda haka iyayenku suna da haƙƙin ciyarwa a cikin dukiyarku. Shi yasa malamai suka ce idan mutum iyayensa talakawa ne, to wajibi in ba su da shi, wajibi ne cikin dukiyarsu, ba wai sai ya ga dama ba, wajibi ne ya ciyar da iyayensa uwa da uba. Har ma in uban na da mata, ko ba ita haife shi ba, wajibi ne ya ciyar da matar wannan baban nashi. In ma ya ƙi, uban yana da haƙƙin ya ƙara shi wajen alƙali a yanka mai abin da zai riƙa bashi cikin wannan dukiyar tashi, wajibi ne. To kaga iyaye kenan suna da haƙƙi cikin abin da 'ya'ya suke da shi, ma da su ɗin talakawa ne. Har ma irin abin da ya shafi zakka da kai, in iyayen ba su da shi, wajibi shi ɗan ya fidda musu, domin kakan fitar ma kanka ne da duk wanda ciyarwar shi ta lizima a kanka. To su iyaye in ba su da shi, kamar yanda kai ɗin kafin ka balaga ciyarwarka take wajibi a kansu ta lizima, kuma sannan fidda kai a lokacin su za su fidda maka. To yanzu kuma Tunda ba su da shi, kai kana da shi, ciyarwarsu ta zama a kanka. To hada zakkar fidda kai, kai zaka fidda musu. Ka ciyar da uban, ka ciyar da uwarka. In ma uwarka ta mutu, baban yana da wata matai, wajibi ne ka bata abinci, ka ciyar da ita. In ka ƙi, ai ƙararka. Dole alƙali ya tsaya ga sai ka bada wannan haƙƙin. Fal walidaini wal aqrabin, makusantanka, mazumuntanka suna da haƙƙi cikin dukiyarka, ka taimake su, ka ba su. Ba daidai ba ne kana da dukiya amma baka infaki wa na kusa da kai, wa mazumuntanka. Ka ciyar da su, haƙƙinsu ne, Allah ya ce ka ba su. Wal yatama, marayu suna da haƙƙi cikin dukiyarka, ka ciyar da su, ka ba marayu, ka ba marayu. Manzo Allah ya ce wanda yake rainan maraya, ni da shi haka muke cikin aljanna, kusa da kusa muke da shi. Saboda haka wajibi ne a taimaki marayu, a ba su abinci, a ba su sutura, a ɗauki nauyin karatunsu, a ɗauki nauyin tarbiyyarsu. Wajibi ne mu yi musu kamar yadda za mu yi ma 'ya'yanmu. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari da ya kawo a cikin al-Adab al-Mufrad cewa kullil yatimi kal abir rahim, ka zamo a wajen maraya kamar uba, uban ma ba kowane iri ba, uba mai tausayi. Ka tausaya ma maraya, a girmama maraya, a tausaya mai, kar a wulaƙanta shi. Yana da haƙƙi cikin dukiyarmu, a bashi. Amma kar jin Allah ya ce a girmama maraya, ko yana zargin kafirai cewa kalla balla tukrimuna al-yatim, da sauran ayoyin da ke nuna lalle mu taimaki marayu, mu jawo su a jiki, mu kula da su kamar yadda za mu kula da 'ya'yanmu. Kar wannan ya sa mu bar marayun su lalace. Domin wannan karance-karancen da ayoyi da hadisai irin wannan suna sa sai a ba mutum kula da maraya kuma sai ya bar shi ya lalace. Wai ba a dukan maraya, ba a ma maraya fada. Sannan muna tafsirin mata da safe, wata mata sai ta take, wallahi malam ni ina da maraya, ni ko fada ban mashi, ko dukan shi bana yi. To ai kuskure ne wannan. Ba wanda ya ce kaka daki maraya, ba wanda ya ce kar ka mu maraya fada. Nana Aisha har yau a cikin Al-Adabul Mufrad, al-Imam al-Bukhari ya kawo, tace ni ina dukan maraya duka sosai, darbu ta'dibin, nuka na ladabtarwa, tun yana tsaye har sai ya rigingina. Saboda me? Wanda aka ce mahaifin shi ya rasu yana ƙarami, sai kaga kuma wani taurin kai da wani rashin ji kuma ya shige shi, saboda yana ganin ba hannun iyayen shi. To wannan dan shagwabar da za a yi mai na a ganin maraya ne, ana dan tausaya mai, sai ya sa kuma ya kangare. Idan ba tsayawa aka yi da gaske aka daka shi, aka ladabtar da shi ba, to sai kaga ya lalace, sai an gane cewa ba iyayen shi. A hukunta shi hukunci na ladabtarwa, irin dukan da ka san ba za ka yi ma ɗan da ka haifa ba, ka yi ma maraya. Abin da ka san wannan in ɗanka ya ba za ka ƙyale shi ba, sai kai mai horo dan gobe kai ya ƙara. To kun maraya ya kaka ƙyale shi, ka hora shi dan ya bari. Wannan shine ka riƙe amanar da aka baka, kuma shine ma'anar rainan maraya da manzo Allah yake nufi. Rainan maraya ba shine wanda ta lugugguita shi kamar kwai, ya ta rashin ji kana ƙyale shi har ya zama ya lalace ba. A wannan baka raini maraya ba. Yanda ka san dai zaka raini ɗanka. Yanzu akwai wanda zai ga ka kama ɗanka da duka ya ce za ka yi mai duka na azabtarwa da cutarwa? A'a, ya san za ka ladabtar da shi ne. To maraya ma ka ladabtar da shi haka. To haka Allah subhanahu wataala ya ce falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin. Haka nan miskinai, kamar yadda na faɗa a karatunmu na baya, ba ana nufin wai miskini fa sai wai gurgu, makaho, kuturu. A'a, wannan masakai ne na Hausawa. Miskini wanda musulunci yake nufi, shari'a ta sani, wanda yake bai da abin da zai ci, yana fama sai ya nemo, yana ta cikin yanayi na rayuwa, ko idan shi biyu, ko kafa shi nawa, ko ya yake, sai ka ɗauka ka bashi. Shi ake nufi da miskini. Akwai fakiri, akwai miskini. Malamai sun yi saɓani. Malaman Malikiya suka ce wal miskinu ahwaju min al faqiri, kamar yadda mai risala ya kawo. Miskini shine mafi buƙata fiye da fakiri. Fakiri zaka iya samu kila har abincin wasu lokuta ya aje, yana da yan hidindimin shi, amma dai ba gani ne mai dukiya ba wanda ya wadata. Amma miskini zaka same shi kullum sai gari ya waye ake neman ya za a yi. Wannan miskini ne, a taimake shi. Falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin. Allah ya ce wabn sabil, da dan tafarki matafi wanda yake kan hanya, da ma a taimake ni, guzuri na yanke. Allah ya cinno shi wajen al'ummar musulmi, a bashi, a taimake shi abin da zai dora shi mota ya ci abinci ya isa inda zai je. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma tunfiqu min khairin ko ya'lamuhu Allah fa inna Allah bihi alim. Abinda kuka ciyar na alkhairi ko ya yake, duk abin da kuka ciyar a fuskar aikin alkhairi na da'a, Ko a ina kuka sa shi, ba wai iya wannan ya tsaya wai gurin aikin alkhairi ba. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi, in dai a hanyar Allah ne kuka sa shi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Ma'ana Allah yana sane da shi, zai ba ku sakamako kan wannan abin da kuka yi. Ba za ku je ku rasa sakamakon ku a wajen Allah ba. Saboda haka duk abin da kuka ciyar, a wata aya da cewa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na kowane abu, ko mun kankanta shi ko mun yawan shi, Allah ya sani kuma zai ba ku sakamako. Sakamakon ku ba zai tozarta ba a wajen Allah subhanahu wataala. Kenan kaga wannan aya, 'yan uwa, tana kwadaitarwa akan yin infaki din. Infaki, mu ciyar, mu ciyar. Idan mutum ya fi ka infaki, ya fi ka ciyar da bayan Allah, wallahi sai ka daɗe kana carbi, wallahi wanda yake ciyar da bayan Allah ya fi ka kusa da Allah. Yan uwa, ka daɗe kana carbi cikin duhun dare kana neman kusanci da Allah, wallahi wanda yake ciyar da bayan Allah ya fi ka kusanci da Allah. Saboda haka mu mai da hankali, infaki ɗin nan ba ƙaramin abu ne. Wallahi ko kafiri ne yake infaki, sai Allah ya kyautata mai a nan duniya, tunda ba shi da fayil a lahira. Ba ga 'yan duniya sun gano ciyarwa ba? Kaga wanda ma ba musulmai ba ne amma suna ciyar da marayu da miskinai, empowerment iri-iri. 'Yan duniya kuma masu saban Allah iri-iri, manya-manya, za ga sun mai da hankali wajen ciyar da marayu, sa su makaranta, kula da abubuwan da ya shafe su. To haka ya kamata al'ummar musulmai mu mai da hankali wajen ciyarwa a fuskokin alkhairi iri-iri. Infaki ne wajen gina masallaci, a ba da. Infaki ne wajen gina masallata, a ba da. Infaki ne wajen gina makaranta, a ba da. Infaki ne wajen gina makaranta, a ba da. Da duk wani wujuhul bir, fusaku na aikin da'a ga Allah da fi sabilillahi, hanyar Allah, ciyar da addinin Allah gaba, a ba da, za a samu sakamako a wajen Allah. A wata Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaikum, abin da kuka ciyar koya yake, Allah yana sanar da shi, zai cika muku sakamakon shi a lahira. Wa antum la tuzlamun, ku ba za a zalunce ku ba, koya zalunci yake ba za a zalunce ku ba. Wani daga cikin sahabbai, ko Abdullahi ibn Abbas ne, ya ce sahabban manzon Allah ni ban taba ganin masu wato biyayya irinsu ba, masu kuma hankali da natsuwa. Yace Allah ya zargi wasu mutane da cewa suna yawan tambayar annabawansu, ko da yawa tambaya tambaya ma mara amfani. Yace amma sahabban manzon Allah sun ma manzon Allah tambaya tambaya har kusan 13, duk suna cikin Alkur'ani. Kuma dukkan tambayan nan babu tambaya ta harbatu mati wadda babu wani amfani cikinta. Duk abin da kaga sun tambayi manzon Allah abu ne mai amfani wanda zai amfane su, ya amfani yan bayan su. Shine ya ta kawo irin su wannan: wa yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil khamri wal maisir, wa yas'alunaka anil mahidi, yas'alunaka anil jiba, da sauran ire-iren waɗannan, yas'alunaka anil ruh, yas'alunaka, yas'alunaka. To wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ciyarwa. Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ayyo. Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wannan aya Allah ya saukar da ita don ta bayyanar da hikimar da ta sa Allah ya shar'anta a yi yaƙi, a yaƙi kafirai fi sabilillahi. Hikimar da ke ciki, hikimar kawai cin mora ne kawai ko menene? Allah ya faɗi hikima cikin cewa a yaƙi kafirai. Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin wannan aya, yake cewa kutiba alaikumul qitalu, an farlanta yaƙi akan ku, cewa ku fita ku yaƙi, a yaƙi kafirai dan ɗaukaka kalmar Allah. Allah subhanahu wataala ce wa huwa kurhun lakum, amma gashi kuma shi wannan yaƙin da aka farlanta muku abin ƙi ne a wajen ku, ba kwa san shi, ba kwa san shi. Me yasa ba ku san yaƙi? Kuna kallon yaƙin nan dai na farko akwai ciyarwa a cikin shi, in za a fita sai an kashe kuɗi, an ɗauki dawakai, a sai makamai da sauran abubuwa, sai an kashe kuɗi, na farko kenan. Sannan kuma kuna kallon akwai jefa Kai a cikin haɗari, kamar akwai rasa, za ka iya zuwa ma a kashe ka ba tare da ka dawo ba. Waɗannan abubuwan guda biyu ta sa kuna ƙin yaƙi, ta sa kuna ƙin yaƙi, ba kwa son fita yaƙi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa huwa kurhun lakum. Yaƙin da aka rubuta muku din, aka farlanta muku, ya zamo abin ƙi a wajen ku, ba kwa son shi saboda dalilin kashe kuɗi da dalilin kuma salwantar rayuka, za ka iya zuwa a kashe ka. Allah ya ce amma wa'asa an takrahu shay'an ko wa huwa khairul lakum. Ya kusanta ku ki wani abu, kuma wannan abin da kuke iya zama alheri ne gare ku. Yaƙin nan da kuke kin a fita din alkhairi ne gare ku. Cikin yaƙi din ya kusanta ku ki wani abu kuma ya zama alkhairi gare ku. Yaƙi ne ake kin zuwa ko saboda kada a je a kashe kuɗi wajen tafiya a shirye-shirye, kuma kila a je a rasa rai. Allah ya ce to ya kusanta ya zama alkhairi gare ku. Ta ina yaƙin zai zama alkhairi gare ku? Za ku je ku fafata da kafirai. Na farko dai Allah zai ba ku, ko dai a samu azzafar bil a'ada, ya zama kun yi nasara kan makiyan, kun gama da su, kaga shikenan kun samu nasara. Sannan kuma bayan nasarar ma kuna iya dawowa da ganima. Ko dai ku dawo da nasara da ganima, kun yi nasara kan kafirai, kun gama da su, kuma kun kwaso ganima, kun zo kun ƙara ƙarfi, kun samu kuɗi, kun wadata, ko kuma ku dawo da ɗayan abu biyu. Ɗayan abu biyun nan shine wannan wanda na faɗi: ko a samu nasara a samu kuɗi, ko kuma a samu shahada a samu lada wajen Allah. A yi shahada a kashe kaɗin, kuma ga sakamako wajen Allah subhanahu wataala. Wanne ne da a ciki yake koma baya wajen musulmai? Ko a je a yi nasara kan kafirai a samo ganima, ba a ce gaba ba? A je a kashe ka kai shahada ka samu lada wajen Allah. Mai imani duk a cikin wa'annan wanne ne bai so? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa asa an takrahu shay'an, ya kusanta ku ki wani abu, wa huwa khairul lakum, kuma ya zama alheri ne gare ku. Ku kuna kin fita yaƙi, amma in dai za a fita yaƙi, duk yadda ta juya, kai musulmi mai imani, alkhairi ne gare ka. Ko a je a samu nasara kan kafirai ka dawo da ganima, ko kuma kai shahada a can kuma ka samu lada wajen Ubangijinka. Wanne kake ki kai mumini? Ai babu, duk kowanne alkhairi ne. Amma kuma wa'asa an tuhibbu shay'an, ya kusanta kuma ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, kuma ya zama sharri ne gare ku. Menene za ku so ya zama sharri gare ku? Shine yanda kuke son hutu da zama gida, ba sai an fita yaƙin ba, da za a ƙyale mu ba mu san yanzu mutum ya je a kashe kuɗi kuma a rasa rai. Allah ya nuna muku hakan baya matsala ba ne, alheri ne. To ya kusanta ku so wani abu, wannan abin da kuke son na zama gida din da hutawa cikin iyalin ku kwance, wa huwa sharrun lakum, kuma ya zama sharri ne gare ku, domin zai jawo muku kaskanci, a hana ku ku yi addinin ku yanda kuke so, da wulakanci da talauci kuma, tunda ba ku je an samo ganima an nasara kan kafirai ba. Rashin yin nasara akan zai jawo muku kaskanci, rashin samo ganima zai jawo muku talauci. To wanne ne mai imani ke so a ciki? Mai imani na son kaskanci ne? To mai imani na son talauci ne? To kaga ashe gwanda aje a samo nasara a samo ganima, ko a samu shahada a samu lada wajen Ubangiji ta'ala. Kisa Allah subhanahu wataala ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya san abin da zai zama maslaha gare ku, ku sahabban manzon Allah. Ku ba ku san abin da zai zama maslaha gare ku ba. Ku kuna kallon kaman ku zaman ku a gida ku huta cikin iyalan kaman shine maslaha gare ku. Nan ku wulaƙanta ne da talauci a ciki. Allah ya san maslaha ku shine a tashi din a fafata. In an fafata din, duk yanda duk menene ake cewa, komai ta fanjama fanjamtan, duk yanda aka yi dai ku dai kun sha. Ko ai nasara a samo ganima, ko ai shahada a samu lada wajen Allah, wanne ne ba alkhairi ba? Kowanne alkhairi ne. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To kaga ashe hikimar shar'anta yaƙi kenan, akwai hikinkimu ciki, akwai karyawa ga gadon bayan kafirci na farko kenan, za a karya gadon bayan kafirci. Sannan akwai ɗaukakawa ga tutar Allah subhanahu wataala, tutar addinin Allah, ko li'ila'i dinillahi kalimatillah, ɗaukakawa ga kalmar Allah subhanahu wataala. Har ma manzo Allah a hadisi ake tambayar shi, rajulun yuqatilu hamiyatan wa rajulun yuqatilu shaja'atan wa rajulun, haka dai aka yi mai tambaya, wanda ke yaƙi saboda ƙabilanci da mai yaƙi dan jarumta. To wane ne yake saboda Allah a cikin su?
Ƙarshe dai Annabi ce: "Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah." Wanda yake yin yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, shike yi saboda Allah. To a fita a yaƙi, cikin yin yaƙin nan akwai maslahan ɗaukaka kalmar Allah da kwantar da tutar kafirci a cikin shi, da kwantar da tutar kafirci. Kamar yanzu da Allah, wannan fafatawar da Iran, daular Iran, musulmai suke yi da daular Isra'ila da Amerika, yanzu musulmai da Allah ba su ga hikimar wannan yaƙin ba? Aƙalla yanzu, aƙalla abubuwan da za su faru cikin yin hikimar wannan yaƙin, aƙalla kafiran duniya dole za su ƙara shayin musulmai, ko za su gane ashe har yanzu musulmai suna da wata haɗaɗɗiyar daula, wasu haɗaɗɗun al'umma wanda in suka yunkura da sunan musulunci, kafirai ba za su sha da daɗi ba. Ko sun kaga musulunci an samu ɗaukakar kalmar Allah kenan, musulmai za su ƙara kwarjini. Yanzu a ce duk duniya Iran ta ce duk inda aka kai hari wa musulmai ko ake matsa musu, za ta kai ɗauki. Dama su waye azzaluman? Ba Amerika da Isra'ila ba? Duk inda ka ji an matsa ma musulmai a duniyar nan, Amerika da Isra'ila ne. Mutanen Gaza da musulman da ke Baitul Maqdis, su waye ke matsa musu? Ba Yahudawan Isra'ila ba ne? Su ne ke matsa musu. Duk inda ka ji an yaƙi musulmai, waɗannan Yahudawan ne, sai Amerika. To yanzu sai suka san ana da daula irin ta Iran, wanda gashi yanzu haka ma ana raɗe raɗin cewa wancan harin da kafirai suka kai ma Iran, wanda aka kashe Ali Al-Khamenei ɗin can, Iran ta mai da martani. Ana sa ran ma yanzu da dai an kashe makusancin Benjamin Netanyahu, shi shugaban Isra'il. To yanzu ana raɗe raɗin shi kanshi Netanyahu ma kama an gama da shi. Muna fatan Allah ya sa haka ne, Allah ya sa labarin ya zama gaskiya ne cewa shi ma an gama da shi. To da Allah, ba a ga hikimar wannan fafatawar ba? Yanzu gobe idan Amerika ko Isra'ila za ta ƙara tonon musulmai, ta san akwai daular Iran ɗin, ba za ta ji tsoro ba? To haka yana daga cikin hikimar da Allah subhanahu wataala ya ce a fafata yaƙin, kalmar Allah za ta zama ita ce maɗaukakiya. Wulakanci da me yasa da Amerika, Isra'ila sun tashi ko ina ne su farma al'ummar musulmai, suna kallon mu a matsayin a kaskance, suke da kayan yaƙi, suke da nukiliya, suke da bama-bamai, suke da harsasai, suke da abubuwa duk irin wanda ake yaƙi na zamani da su. To sai ya zama Iran duk ta ƙera irin waɗannan abubuwan, an yi talala, an yi, an yi a hana ta, ta ƙera abinta. Kuma gashi musulmai ne, daula ce ta musulmai. Gashi yau kaga ta tashi hankalin Amerika da Isra'ila gaba ɗaya, duk ƙarfinsu, duk irin makamin da suke da shi, ita ma Iran tana da irin shi, tana da wanda ma ba su da shi. Kalli abin da ya faru kwanaki wanda Iran ta yi ma shugaban ƙasa Amerika Donald Trump. Yana cikin jirgi zai yi tafiya fa, kawai ta haɗa wata fasaha lokaci guda, kawai aka ɗauke wuta a jirgin da yake ciki, kawai hankalin shi ya tashi. Da ƙyar daga baya suka maida don su nuna mai cewa suna da fasahar da ba su da ita. Sai daga baya yake borin kunya, wai idan Iran bata daina mai wannan abun ba, sai ya shafe tarihinta a doron ƙasa. Ka gani? To wai dai ala ayi halin dai, tunda ayar da muke karantawa tana magana hikimar da Allah subhanahu wataala ya ce a yaƙi, daga ciki akwai ɗaukakar tutar kalmar Allah subhanahu wataala na addininsa. To kaga yanzu wannan abin da ake fafatawa, dole duk inda kafirai suke za su ji tsoron musulmai, za su gane cewa yanzu da a ce muna da irin Iran kaman ƙasa wajen uku ko huɗu, wa za mu ji tsoro? A ce Saudiya ba su ma ba nifaka suke irin nifakar da suke yanzu ba, a ce su ma irin Iran ɗin ce, a ce a samu kuma wata daular ta musulmai irin wannan, ya ka gani? To saboda haka akwai hikima da Allah subhanahu wataala ya ce a yi yaƙi ɗin. Daga cikin hikimai, al'ummar musulmai idan ba a yi yaƙin ba, za su zauna a ƙasƙance, a wulakance. Amma in an fafata ne, kafiran suka ga ba sarki sai Allah, to za a kyala musulmai su yi addinin su. Yanzu irin ƙasashen mu, irin Najeriya da sauran ƙasashen da kafiran suka raina mu, addinin ake yanda ake so? Kwanaki ba kirkiro mana aka yi dalilin da sai da sati nawa aka yi ba a yi sallah ba. In musulunci na da ƙarfi an fafata, yanzu sun isa su je Iran su kawo wani dalili su ce ba za a yi sallah ba? To ashe kaga rashin fafatawai kaskanci ne ga musulunci. Sai a ga kamar mu dai mu su je su yi abin da za su yi, mu dai su bar mu mu zauna lafiya. To wannan zaman lafiyar da kake gani da hutun da kake gani cikin shi kaskanci ne, kamar yadda muke zaune a Najeriya da sauran wasu gurare. To amma yanzu Iran Suna cikin yanci da izza. Musulunci ya samu kwarjini a wajen maƙiyan shi ta yadda suke shayin tarbashi. Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke. Allah ya taimaki daular Iran akan daular Isra'il da daular Amerika. Allah ya rugurguza Amerika da Isra'ila, ya rugurguza su da tanajin su, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر
ما شاء الله.
فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce yas'alunaka ya Rasulullahi, sahabbanka suna yi maka tambaya. Me suke tambayar ka? Suna tambayar ka ani shahril harami qitalin fihi, badal ishtimal kenan inji malaman nahwu. Suna tambayar ka ya Rasulullahi ani shahril harami, game da watanni masu alfarma. Duk da aka ce shahar wata ɗaya kenan, amma ana nufin watanni masu alfarma gaba ɗaya, waɗanda manzo Allah ya faɗi mana a hadisi cewa kafin ma manzo Allah, Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To waɗannan watanni guda huɗu cikin 12 masu alfarma hudun nan su ne sahabbai ke tambayar manzon Allah game da su. Waɗanne ne guda huɗu? Manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa thalasatun surdun wa wahidun fardun, uku a jere suke, ɗaya kuma shine yake daban. Waɗanne ne suke a jere? Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, su ne guda uku, sai Rajab Mudara, watan Rajab, su ne watanni guda huɗu masu alfarma. To suna tambayar ka ya Rasulullahi game da waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, qitalin fihi, shi wannan wata mai alfarma ɗin, kowane ɗaya daga cikin waɗannan kenan. To suna tambayar ka game da shi, qitalin fihi, me suke tambayar ka game da shi? Yaƙi a cikin shi. Ma'ana suna tambayar ka game da yaƙi a cikin wata mai alfarma da sauran watanni masu alfarma. An baka damar yin yaƙi a ciki koko ba za a yaƙi a ciki ba? Kamar yadda karatunmu na nan ya nuna, tun lokacin jahiliya dama waɗannan watanni masu alfarma ba sa yaƙi a cikin waɗannan watanni ɗin, suna ƙetare su, ba sa yaƙi a cikinsu. Duk daga baya sun riƙa budun-budun, in ana gamza yaƙi ɗin sai aka ci karo da wata mai alfarma, sai a ce to ai shifting ɗin shi wannan, a ɗaga shi a ci gaba da yaƙi kawai, duk da wannan abubuwan da suke. To amma dai sun san alfarmashi tun a jahiliya. To shine sahabban manzon Allah suke tambayar manzon Allah game da yaƙi a cikin wata mai alfarma. Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka ba su amsa, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce qitalun fi kabir, yaƙi a cikin wata mai alfarma, a cikin watanni masu alfarma, kabirun, babban al'amari ne, zunubi ne mai girma a wajen Allah. Ai yaƙi a cikin wata mai alfarma tabbas zunubi ne mai girma, ba al'amari ne na wasa ba, ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma Allah yana gaya masahabban manzon Allah cewa wasaddun an sabilillahi, tsara mutane daga tafarkin Ubangiji, a hana su su shigo addini wanda kafirai suke yi, a hana su su shigo musulunci, ɗaya kenan. Wa kufurun bihi, da kafirce ma Allah subhanahu wata'ala da ake yi. Kafirai sun kafirce ma Allah, duk abin da Allah ya ce a yi sun ƙi. Wasaddun an sabilillahi wa kufurun bihi wal masjidil haram, da kuma tsara mutane da ake yi daga zuwa masjidil haram. Mutane su ɗau kamar yadda manzo Allah ya taho zai zo yayi umra, aka tsare shi da sahabban shi, aka hana su karasa al masjidil haram su dawafi.
Wannan tsare su ɗin da aka yi da sauran tsarewar da ake ma bayin Allah kar su je almasjidil haram, kama abin da ya faru lokacin corona da waye, ana cewa ba za a je aikin hajji ba bana, ba za a yi kaza ba. Ko yanzu wannan shekarar na ji wani malami yana cewa duk wannan abin da ake an yi kaza da wannan magana hare-haren, akwai hasashen cewa kila ana son a ce ba zaman lahiya ne a hana mutane zuwa aikin hajji. To Allah ya ce wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram, da tsare mutane da ake daga masallacin harami a hana su zuwa, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da mutanen almasjidil haram din, mutanen Makka da ake yi daga garin Makka, kamar yadda aka yi manzo Allah sallama da sahabban shi, a fitar da mutum a kore shi daga garin. To wannan idan ku sahabban manzo Allah kuna ganin girman yaƙi a cikin watanni masu alfarma, eh, tabbas abu ne babba, abu laifi ne mai girma. Amma waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya lissafa, idan an yi yaƙi a wata mai alfarma ɗin, girman shi da girman zunubin a wajen waye zunubin yake? Misali, wa Allah, waye zai rubuta zunubin? Ba Allah ba ne mai ba da zunubin? Laifi ne a wajen shi babba. To amma duk girman wannan laifin, waɗannan abubuwan da Allah ya lissafo akbaru inda Allah, sun fi girman zunubi a wajen Allah. Saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu, waɗannan laifuffukan akbaru, su ne suka fi girman zunubi inda Allah, a wajen Allah. Kenan duk yanda kuke ganin girman wata mai alfarma da girman a kashe kafirai a ciki, to abin da su kafiran suke yi shi ya fi girman zunubi a wajen Allah. Allah ya ce wal fitnatu akbaru ko min al qatl. Wal fitnatu akbaru min al qatl ɗin nan yana da fassara kaman guda biyu. Rannan ma ayar da muka karanta baya mun faɗe su, nan ma haka ne. Wal fitnatu sai ya zama abin da malamai suka fi faɗa, wal fitnatu, fitina ta kafirci da ake yi a bayan ƙasa, fitina a ce an kafirce ma Allah, wannan fitina akbaru shi yafi girma zunubi inda Allah, a wajen Allah, ko kuma akbaru min alqatl, ko wal fitnatu akbaru min alqatl, ita wannan fitinar ta kafircin shine yafi min alqatl, fiye da kisan. Kisan da kuke ganin aje a kakkashe su, aje a kakkashe su din, to fitinar kafircin shi yafi. Duk girman da kuke ganin yanzu aje a kakkashe kafirai a cikin wata mai alfa, to wannan kisan da kuke ganin girman kisan yayi, to ai a ba su su ta kafirci, kafircin shi yafi girma a wajen Allah. Kafircin yafi muni ai, wanda a gama da su kawai. Fasara ta farko kenan, wal fitnatu akbaru min al qatl, fitina ta kafircin su ta kafircin a nan da kuke ganin kamar a ba su ba sai an kashe su ba, to kashe sun yafi sauƙi, ita fitinar ta kafircin ita ce mafi girma. Fassara ta farko. Ko kuma ya zama wal fitnatu, fitinan mutum mumini a cikin addininsa, kafirai su hana mutum mumini ya ibada sai addininsa yadda ya kamata, a takura mashi, wannan takura mai din da za ta yi akbaru, ita ce tafi girma a wajen Allah. A takura mai ɗin nan tana da girman laifi a wajen Allah, ita tafi girma min alqatli, fiye da kashe shi. Da in kuna tsoron kada ku tafi a je yaƙi kuma za a iya kashe ku, to ai kashe mumini da za a yi, wannan kisan bar a fitinar shi a cikin addinin shi tafi girma a wajen Allah. An gane ku? Ku je a gwabza, a gwabza, duk abin da kuke tunanin zai faru, a hana ku yin addinin kuɗin nan, shi a wajen Allah wannan ya fi girma. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Kuma idan kuna ganin cewa kuna ganin girman a yaƙi kafirai a cikin watanni masu alfarma, ko kuna ganin kenan a sassauta a ƙyale, Allah ya ce to su ba za su sassauta muku ba, su ba za su ƙyale ku ba. Nema ma suke. Rannan ba mun tambaya ayan ash-shahrul haramu bi shahril harami ba? Sun zo suna tambayan manzo Allah sallama, ya Muhammadu, wai shin kai ma Ubangijinka ya hana ka yin yaƙi a cikin wata mai alfarma? Sai manzo Allah ya ce musu eh, an hana shi. To sai suka yi ƙoƙarin su shammaci manzon Allah a cikin wannan watan, tunda ba za in sun kai hari shi manzon Allah an hana shi yaƙi a wata mai alfarma, sai su fada masa habbai su gama da su a cikin wannan watan. Sai Allah ya ce ina, wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Ash-shahrul haramu bi shahril harami, keta alfarmai wata mai alfarma daidai yake da keta alfarma wata mai alfarma, daidai da daidai. Wal hurmatu qisas, ita alfarma din ta hurma din kisasi ne, daidai da daidai. Wanda in suka keta ku a cikin wata mai alfarma, kar ku saurara musu, kuma ku kai nasu zalunci ne da ta'addanci, naku kare kai ne. To nan ma sai Allah subhanahu wataala ya faɗa ka cewa idan kuna ganin kaman taɓa su ɗin ko yaƙar su ɗin ko kashe su akwai laifi ko wani abu ciki, Allah ya ce to wala yazaluna, in ku kuna sakwa-sakwa, wala yazaluna yuqatilunakum, su kafirai shaidanun mutane ne, ba za su gushe ba suna ta fafutukar yaƙakku, yaƙi ta gabas, ta yamma, ta sama, ta ƙasa, ta ko'ina, yaƙakku za su yi ta yi, hatta ya ruddukum an dinikum, har sai sun juyo da ku daga addinin ku, sun sa kun yarda kun bar addinin naku, in istada'u, in sun samu iko. Sai sun juyar da ku daga addinin naku in sun samu iko. Wannan ba Allah yana magana da sahabban manzon Allah ne, yana gaya musu kafiran wancan lokacin. To mu kuma yanzu fa da Allah yake gaya mu, ai kullum ina maimaita al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Mu yanzu Allah yake gaya mu cewa wala yazaluna yuqatilunakum, kafirai ba za su gushe ba suna ta yaƙakku. Nau'in yaƙi ko iri-iri ne, ai yaƙi ɗan zamba ne, ɗan yaudara ne, nau'o'in yaƙi iri-iri ne za su yi ta yaƙakku. Akwai yaƙi wannan na makami iri-iri, akwai kuma algazuwul fikiri, yaƙi na tunani, a yaƙi tunaninku. In ka lura da kyau, mu yanzu kafiran lokacinmu, musamman a irin yankokinmu na Najeriya da wasu yankokin da duk dai suke ƙarƙashin kafiran da a aikace, za ka ga yaƙin da suke ma irin waɗannan ƙasashe namu inda musulunci yake, da irin Saudiya ɗin da wasu wurare, ba yaƙi ne irin wanda suke tsakaninsu da Iran ba, a yaƙi ne fikiri. Suna mana algazul fikiri, yaƙi tunaninmu suke yaƙa. Tunda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilukum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, ba za su gushe ba suna ta yaƙar ku har sai sun sa kun yarda daga addinin ku in sun samu iko. To abin da suke ma musulmai a irin yankokinmu shine su kirkiro karatuttuka, kirkiro bayanai, kirkiro abubuwa wanda ƙarara sai ta sa mutum musulmi ya ja da Allah ƙarara, ya yi ridda daga addininsa. Daga lokacin da aka fara tattauna, mutum musulmi yana ganin ya kamata a samu gender equality, ana fifita namiji kan mace wajen gado, wannan ba adalci ba ne. Me ya faru? Ridda, ja yake da Allah kenan, yana ganin hukuncin bai shiga cikin musuluncin kafatan kamar yadda Allah ya ce ba, yana ganin yana da ja da Allah, abin nan da Allah ya ce ba daidai ba ne. Daga lokacin da Allah ya ce ga irin shari'ar da za a yi, wanda ya sata a yanke mai hannu, wanda ya zina in ya taɓa aure a jefe shi. Daga lokacin da aka ce kai, wannan ya za a yanke mutum hannu, sai dai a yi wata dabara, kuma a ce da musulmai cikin wannan, kaga yana ja da Allah kenan. Kafirai sun shigo sun ja da Allah, sun shigo da musulmai, sun yaƙi tunanin musulmai, sun shigo da su ta ciki, za su sa su yarda daga addinin su. Daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi, aka ce to ai an yi hasara kenan. Mutum musulmi ma na ganin a shi da kanshi mutum musulmi dan uwan shi zai je ya kashe wani da gangan, amma shi zai riƙa bi yana neman belin shi, yana neman kar a kashe shi, a ƙyale shi. Kaga me yake yi kenan? Kaga an sa mutum musulmi ja da Allah kenan. Kaga kafirai sun yaƙi tunanin shi, suna neman su sa shi ya yi ridda daga addininsa. To abubuwa na nan da yawa, wa abubuwa na nan da yawa, ba iya ta nan suka biyo ba, da yake mayaudara ne, makirai ne kafiran masu yaƙar musulmai, musamman na yanzu irin Yahudu da Nasara da makamantansu. To yaƙin da suke iri-iri ne. Akwai yaƙi da za a ɗauki mutum a kai shi makaranta, ya ta yi jami'a, yana ganin ya samu malaman musulunci zai yi karatu, nan ko shegen karatu za a yi mai wanda yake karatun kafirai ne. Maimakon a koya mashi karatu, sai a koya mai ta'addancin tunani, al-irhabul fikiri kenan. Daga lokacin da aka ɗora mutum akan cewa duk wanda yake da wani fahimta a addini, in dai ba taka bace, kawai kafiri ne, ka yaƙe shi, daidai yake da George Bush, daidai yake da Trump ɗin nan, duk kafiri ne. To an ɗora mutum akan al-irhabul fikiri, ta'addancin tunani. Kafirai sun ɗora shi akan irin tunaninsu. To wannan dai misali ne da Allah yake gaya mana cewa wala yazaluna, su kafirai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna ta yaƙar ku, ku musulmai, da duk nau'o'in yaƙi, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun sa kun yarda daga addinin ku, kun ja baya daga addinin ku, in dawo, in sun samu dama haka za su yi muku. So suke a kafirce ma Allah, a yarda daga addinin. Kaga malam mutum an wanke kwakwalwar shi da tunani irin na kafirai, an yaƙe shi, yana faɗin ai wannan addinance a ce ai kaza ba daidai ba ne. Ko ka samu mutum musulmi yana faɗin da Allah malam, mu nan ba magana addini muke ba, da Allah ba a samu, ko kwanan nan an samu wani matashi matashi wanda ban zaton ko auren fari yayi, ana ce mai Soja Boy. Hira ake da shi, yana yin abubuwan na saba ma Allah iri-iri, ƙarara mai bayyana saban Allah, amma ana magana da shi Da an yi magana sai ya ce, "Malam, ai no, no, mu ba magana addini muke ba nan, ba magana addini muke ba." Kaga da Allah kafirai ba su yaƙi wannan ba, an yaƙi tunanin wannan. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Da bakin shi yake cewa, "Malam, nan ba magana addini muke ba, ana maganar rayuwa ne kawai, wannan kai rayuwa yanda kaga dama." To da yawa 'yan boko yanzu da 'yan duniya, kafirai sun yaƙi tunaninsu har an nuna musu cewa rayuwa daban, addini daban. Kai rayuwa wannan kai ka tsara ma kanka yanda kake so. In tsirara kake son ka yawo, wannan choice ɗinka ne, haka kake so. In me kake son ka yi, wannan zaɓin ka ne, ba wanda zai ce ma dan me. Wannan addini shi kuma ɓangaren shi daban. A wannan an samu yaƙi, wannan an samu hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. To Allah ya ce da duk wani nau'in yaƙi da kafirai za su yi dan su sa ku ku yi ridda, ku ji abin da zan gaya muku, in ji Allah: wa man yartadi minkum an dinihi, duk wanda ya yadda kafirai suka yaƙe shi, suka yaƙe shi, suka yaƙi tunanin shi, ya yi ridda daga addininsa, ya juya baya, ya koma yana ganin abin da Allah ya ce ba daidai ba ne, nan ba magana addini ake ba, ya yi ridda, Allah ya ce fa ya mutu wa huwa kafirin, ya mutu yana kafiri. Domin duk wanda ya ridda ya mutu bai tuba ba, to ya mutu yana kafiri. Fa ya mutu wa huwa kafirin, ya mutu yana kafiri mai kafirce ma Allah, fa ulaika habidat a'maluhum fid dunya. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu na musulunci gaba ɗaya da suka yi sun ɓaci a nan duniya, sun ɓaci, aikin gaba ɗaya ɓaci, domin ridda tana ɓata aiki ne. Wa ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma su za su dawwama a cikin wuta ɗin. Ashe kaga duk wanda ya biye makafirai suka sa ya bar addininsa, domin babu wata soyayya da wani kafiri zai nuna ma musulmi, ko ba yahude ko ba nasare, ya nuna yana son ka wai zai tarayya da kai, wallahi sai dai in akwai yaudara a ciki. Dan Allah ya gaya mana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba ko kai waye, sai dai in za ka yarda ka dawo addinin su, a to wannan sun ka zama nasu. Amma in dai ba yarda za ka yi ba, kana nan kan addinin ka, wallahi duk yanda za su nuna suna son ka, suna ƙaunar ka, za su taimake ka, ƙarya suke yi, akwai yaudara ciki. Magana a ce Amerika za ta waye kawo ma Najeriya menene, za arewacin Najeriya ba kaza, Amerika ina ne za ta kawo waye, ana ganin kamar wata soyayya ce ko wani taimako, ƙarya ne, akwai yaudara ciki, akwai yaudara ciki, akwai yaudara ciki. Allah ya ce kafiri ba zai taba nuna soyayya gare ka ta gaskiya ba, a sai dai in akwai makirci ciki. Shi kullum buri yake yanda ya zama kafiri kai ma ka koma kafiri, ku zama daidai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna gurin da ma za ku koma kafirai kamar yadda suke kafirai, ku da su duk ku zama duk ɗaya. Sun san in suka mutu cikin wuta za su tafi, ku tafi tare, sun zama shedanu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Allah ya ce duk wanda ya ridda ya bar addininsa ya mutu yana kafiri, to irin waɗannan su ne ‘yan wuta, kuma za su dawoma a cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Lokaci ko? To in Allah ya kai mu gobe, ƙarƙashin wannan magana ya fa ya mutu huwa kafir ma ulaika habidat a'maluhum ɗin nan, akwai wata latifa da nake son kawo, amma sai Allah ya kai mu gobe saboda lokaci. Abinda muka faɗi na daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda yake kuskure ne Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa ba za mu sake yi ba, Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, Allah ka fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke, Allah ka karya kafirci da kafirai a duk inda suke, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To za mu yi addu'a in dai ba ko akwai tambaya ba ko ƙwara ɗaya. To sallu ala nabiyil karim. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا ودعاءنا وتلاوتنا لكتابك، واجعلنا أتقاء من نارك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين في كل مكان، وأعل كلمتك على الحق يا رب العالمين. اللهم اهزم جنود أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم جنود أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم من حيث لا يحتسبون. اللهم خذهم أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. اللهم دمرهم كل مدمر. اللهم دمرهم، اللهم دمرهم، اللهم دمرهم بتدميرك. اللهم دمر أمريكا وإسرائيل. اللهم دمر يهود القدس، مزق جموعهم ولا تبق منهم من لنار يؤجج، وتنصر قومي قوم أحمد آجلا ليفرح كل المسلمين ويلهجوا. لقد حاربوا عيسى ويحيى وأحمد، فهب لي يهود القدس كل بلائي. اللهم هب لي يهود القدس كل بلائي. اللهم هب لأمريكا وإسرائيل ويهود القدس كل بلائي. اللهم هب ليهود القدس وإسرائيل وأمريكا، اللهم هبهم كل بلائي برحمتك يا أرحم الراحمين. أكرمك الله الدعاء.
صلاة تفتح لنا بها أبواب.
آمين.
بها كل أبواب الشر والتأثير.
آمين.
لنا وليا ونصيرا.
آمين.
ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير.
آمين.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات.
آمين. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
صل على محمد. Allah ya kai mu gobe lafiya.